Na bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. A masu kallon mu, barkan ku sake saduwa da mu a cikin wannan shiri da muke magana akan bada ainihin falala akan watan nisf Sha'aban. Ga ci gaban wannan bidiyo da malam yayi, don haka za ku saurara sai ku kalla don ci gaba da ganin me malam zai ce mana akan ainihin falala da kuma ainihin baiwar da Allah subhanahu wataala yake wa dukkan wanda ya zauna ya ibada a daren nisfu Sha'aban da kuma azumtar ainihin ranar. A bismillah Rahman Akramakallah, bismillah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. كلام قديم لا يمل سماؤه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا رب متئني بسور حروفي ونور بي قلبي وسمعي ومقلتي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Kamar yadda muka sani a baya mun yi bayani akan wannan bidiyo kashi na ɗaya game da falala akan wannan wata mai albarka, irin garaɓasan da ake samu a cikin wannan wata, musamman a tsakiyansa. To lokaci bai bamu ba, mun dakata. To alhamdulillahi, yau za mu tashi a bidiyo na biyu, karatu na biyu kenan. A annabi sallallahu a wannan kuma hadisan an karɓo shi ne daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙala ya ce, su'ilan nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama ayyu siyamun afdal ba'dal ramadana, ya ce wanne azumi ne ya kafi kowane azumi bayan azumin ramadana? Ƙala, sai ya ce ash-sha'ban, ya ce shine azumin watan sha'ban. Wa nabi sallallahu alaihi wasallama, an karɓo daga annabi tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ƙala ya ce fadlin Rajab, ya ce falalan Rajab, shi kuma watan Rajab kenan, ala sa'ir shuhuri, a bisa sauran watannai, ka fadlil qur'ani ala sa'iril kalam, ya ce kaman fifikon alƙur'ani ne da sauran littattafan annabawa da duk wasu zantuttuka ma. A kuma shi wannan Rajab da mun faɗe shi yanzu, a shi ne shi ma a lokacinsa ake samun wani lokaci mai tsada wanda yake shi ma yana da falala a cikinsa. A sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fadlul sha'ban, ya ce falalan shi kuma watan sha'ban ala sa'ir shuhuri, a bisa sauran watanni, ka fadali ala sa'ir anbiya'i, ya ce kaman fifiko na ne a bisa sauran annabawa. Wa fadlul ramadana, ya ce falalan a watan azumin ramadana ala sa'ir shuhuri, a bisa sauran watanni, ka fadlillahi ala kalqihi, kaman fifikon Allah ne da halittunsa. E fifikon shi kuma watan ramadana da sauran watanni. Kaga fifikon Allah da halittunsa, kaga ai abun kuma Sai dai ai shiru kawai.
Da tazara akwai nisa. Sai dai ai shiru.
Wa anhu aidan, kuma an rawaito daga gare shi yace man sama min sha'abana, duk wanda ya kai azumi a cikin watan sha'ban yauman, na wuni ɗaya, haramallahu jasadahu ala nar anin nar, Allah subhanahu wata'ala zai haramta masa, zai haramta wuta ta ci shi. A wakana rafiqu Yusufa, wato zai kasance makoci ne ga annabi Yusufa a fil jinan, a cikin aljannatai.
Na'am.
Zai kasance makocin annabi Yusufa.
Amin.
Masha Allah, Allah ka samu daga ciki.
Amin.
A wa dahullahu sawaba Yunusa, Allah subhanahu wata'ala zai bashi ladan Annabi Yunusa wa Dauda da Annabi Dawud. Fa ina atamma shahara kullaha, idan mutum ya kai yaka cike watan gabaki ɗaya da azumi.
Na'am.
A hawwanan lahu sakhara mauti, Allah subhanahu wata'ala wato zai sassauta masa, ko kuma mu ce zai yaye masa yayin mutuwa, wannan maye din na mutuwa. Allah subhanahu wata'ala zai sassauta masa shi. Sannan kuma fa'atahu Jibrilu maratan saniya, sai a mala'ika Jibril ya sake zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci. Kala, sai ya ce, ya Muhammad, ya annabin Allah, Bashir, ina maka bashir ummataka, ya ce kama al'ummanka bishara, fa inna Allah ta'ala, cewa Allah subhanahu wa Allah madaukin sarki, gafara li jami'i ummatik, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma gabaki ɗayan al'ummanka, man la yushrik bihi shay'an, duk wanda bai yi shirka da shi ba daidai da ɗai. A kisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wata hadisi ya ce, man qala la ilaha illallah da kala jannata.
Na'am.
Yace duk wanda ya faɗa la ilaha illallah ya shiga aljanna kawai.
Alhamdulillah.
A ce wa in zana wa in saraka, ko da ya zina ko da ya sata, ya ce wa in zana wa in saraka, amma dai ba a ce ka je ka yi ba.
Na'am.
Yawwa, saboda idan ka je ka aikata zunubi, ba za a sa ka a aljannan ba da kake jin an faɗa, sai an ƙona ka. Wannan dattin na zunubin na sai ya ƙone, an tsaftace ka, sannan a sa ka aljanna, saboda ba za a sa ka aljanna da najasa ba.
Subhanallah.
To kaga wannan wuta nan, wutan duniya nan, idan aka sa maka ita malam, ai ba kankanin azaba ba ce.
Gaskiya ne.
Eh, in kana so ma ka gani sai ka tafi wajen masu yan balangu.
Gaskiya.
Eh, to ko kuma ka tafi wajen da ake kere-kere.
Ko gidan biredi.
Ko gidan biredi.
Subhanallah.
To ka gani, to ban sana hayakin na lahira ta lahira ce. To saboda haka, ko kuma a ce wata tanka ta mai ta kama da wuta.
Subhanallah.
Ka je ka ga yadda wuta ke.
Ƙwarai kuwa.
Haba, Allah shi kyauta.
Amin.
To kaga wannan ba ƙaramin masifa ba ce. To saboda haka duk wanda shi sa kaga musulmi wai ka kafurta shi ko kai ka dinga aibata mutum bai da amfani.
Na'am.
Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake aibata wani ma duk wanda a man ayyara akahu bi zambin, duk wanda yake aibata dan uwansa da wani zunubi, lam yamut, ba zai mutu ba hatta yaf'ala.
Na'am.
Har sai ya aikata shi ma Kwarai kuwa.
irin wannan aikin da wancan yake. Na'am.
To shi sa ba ruwanka da mutum.
Gaskiya ne.
Yawa, idan ka ga mutum na abu, kai dai kawai kai ƙoƙari, kai da ka ganka ba mamakin kakkai mamakin wai wani a wani ya ki shiriwa. A kai mamakin wai ya aka yi kai ka shiriwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba ruwanka da sa idan mutane.
Allah sarki.
Mutum na abunsa ka masa addu'a. Da yawa an yi manyan mutane wanda da dama da farkonsa za ka ga babu kyau, sai ka ga sun dawo sun zama na kirki.
Ƙwarai kuwa.
An yi a sahabbai, an yi a bayan Allah. To saboda haka sai a dinga kiyaye harshe.
Na'am.
A ƙala lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai mala'ika Jibril ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, irfa'a ra'asaka.
Na'am.
Ya ce ka ɗaga kanka, fa rafa'a ra'asahu, sai ya ɗaga kansa. Fa'izan, a wannan lokacin, abawabal jannati, sai ka kofofin aljanna.
Na'am.
Wa fi riwayatin, a wani ruwaya aka ce abwabis sama'i, kofofin sama ne ya gani.
Na'am.
A to ai dama a aljanna a sama take.
Gaskiya ka.
Eh, mufattahatin, wato wanda suke mufattahatun, ababan budewa, ala babul ula, wato abusa ƙofa madaukakiya. A to wa ala babul ula, a ƙofa ta farko, malakun, sai ga mala'ika yunadi, yana kira, duba, ya ce duba wal jannati, ya ce wato, ya ce wato duba, ya ce ya daɗaɗa, ma'ana wato ya rayuwa ta yi daɗi.
Na'am.
Ta daɗaɗa. Wal jannati, da kuma aljanna, liman raka'a fi hazihi lailati, Da duk wanda ya kai raka'a a cikin wannan dare, ko da ma raka'a biyu ne.
Na'am.
Eh, ka tashi kai ɗarin nan da muka kawo, mu ce ai raka'a 100, ai qul huwallahu 1000, Allah zai biya wa mutum bukatunsa, zai kuma kawo masa arziki mai girma. Sannan bayani da muka ce raka'a 10 da a raka'a 100 da mutum zai yi.
Na'am.
Idan mutum ya raka'a 100, sannan kuma bayan ya idar da raka'a 100 nan ya qul huwallahu kafa 1000, Allah zai gafarta masa zunubansa kuma zai kawo masa arziki, zai biya masa bukatunsa.
Na'am.
Sannan kuma ba zai shigar da shi wuta ba, wuta ba za ta ci shi ba. A wannan ya zo a hadisi ingantacce. To saboda haka wannan bayani da muka yi, a kaga ba kowa zai iya raka'a 100 ba.
Gaskiya ne
To ko da raka'a biyu ne kai, Yawwa, to insha Allah ka shiga.
sallama ɗaya. Alhamdulillah.
Sai kai addu'a kuma tun daga farkon a safiyar nisfin Sha'aban zuwa cikin daranta.
Na'am.
Kai ƙoƙari kai ta tasbihi da istighfari.
Na'am.
Da ayyukan alheri da kyaututtuka. In gida ne ana cefanen 1000 ne, kai ƙoƙari ko da inda hali a cefanen 2000.
Na'am.
Banda dai sha ma uwar gida kunu, a insha Allah idan wani ma ya maka ba daidai ba ka ce ka yafe masa.
Na'am.
Yawa, to kai ma kaga wannan yafiyan da zaka wa mutane, shi kansa wannan yafiya, kai yafiya a wannan rana, shi kansa ma ka gama rabauta.
Na'am.
Kai ma fa Allah ya yafe maka zai.
Allahu akbar.
Kaga Allah ya yafe maka ai ka rabauta, kuma ka dinga kyauta.
Wato akar makalla wannan ranar da kamar da kake faɗa a wancan bidiyo na kwana 2 da aka yi, ya zama kamar dai baje koli.
Yawwa.
Dan adam ma yayi baje koli an ci nasara, ina kuma ga baje kolin Allah.
Ina kuma ga baje kolin Allah.
Gaskiya ne.
To kaga wannan tana da muhimmanci, marayun nan a kula da su.
Na'am.
Kuma a Allah su ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wata hadisi, yace a tuhibbu an yulina qalbaka?
Na'am.
Shin kana son zuciyanka ta yi taushi? Wa tudrika hajatuka, a isar maka da bukatanka? Yace irhamul yatim. Yace ka ji kan marayu, ka ji kan maraya, ka tausaya maraya.
Na'am.
Wa musahara asahu, ka shafa kansa, ka dinga jin kansa, kana kula da shi. To yalin kalbuka, zuciyanka za ta yi daɗi, kai kanka za ka ji farin ciki. Wa tudrika hajatuka.
Na'am.
To kaga a ranan duk ga abubuwa na wanda yake in mun yi su ma, a ko da ma baka samu tashi kayi wannan nafilan ba, wallahi sun ishe ka.
Allahu akbar kabira.
Akwai abubuwa ga su suna. To saboda haka idan iya, sannan kuma wa'ala babu lisani, a ƙofa na biyu kuma malakun, sai ga mala'ika yunadi, yana cewa, yana kira, duba wal jannati, ce rayuwa mai daɗi, ya rayuwa ta daɗi, wal jannati da aljanna, liman sajada fi hazihi lailati, ga wanda ya kai sujjada a cikin wannan dare. Idan ka kai sujjada ga wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ake 41, shi kansa wannan kana yi kullum, duk abin da ka tasa na biyan buƙata Allah zai maka.
Na'am.
Da sai kai amfani da wannan rana, kaga shi ma ka isar da wannan. Ai ta sujjada, ana ta abun nan, ana ta tasbihi. A sannan kuma a shine yace wa ala babu salis, a ƙofa na uku malakun, yace na ga sai ga wani mala'ika, na ga wani mala'ika yunadi, yana kira, duba wal jannati, ce rayuwa mai daɗi, rayuwa ta yi daɗi ga aljanna, liman da a fi hazihi lailati, da wanda ya kai addu'a a cikin wannan dare. Wa ala babin rabi'u, a ƙofa kuma na huɗu sai ce malakun, sai na ga mala'ika yunadi, yana kira, duba wal jannati, yace farin cikin rayuwa, rayuwa mai daɗi ta daɗaɗa, wal jannati da aljanna, liman baka min khashiyatillahi, yace ga wanda ya kai kuka saboda tsoron Allah, fi hazihi lailati, a cikin wannan dare. A wa ala babil khamisi, a kuma ƙofa na biyar malakun, yace na ga wani mala'ika yunadi, yana kira, duba rayuwa mai daɗi ta daɗaɗa, wal jannati da aljanna, wal hayatu ɗayyiba, da kuma rayuwa dai mai daɗi, liman amila khairan fi hazihi laila, ga wanda ya ka aikata aikin alkhairi a cikin wannan dare.
Na'am.
Ko da idan baka da kuɗin da zaka bada, Ko wani mai kuɗi ne kusa da kai, ko da baya son ya kyauta, ka ce wani me zai hana me ai kaza ne kaza, ko yayi ko bai yi ba. Man dalla alal khairi ka fa'ili. Ko yayi ko bai yi ba, kai dai ka nuna ai, to Allah ya baka ladan kayan.
Alhamdulillah.
Idan kuma ya mayi shi kenan. To saboda haka in baka da daman da zaka yi aiki alkhairi a wannan rana, ka sa wasu su a ka sa wasu su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kai aikin alkhairi to za a bashi, duk wanda ya kai nuni a aikin alkhairi to za a bashi ladan ya aikata wannan alkhairin.
Gaskiya ne.
Eh, duk wanda kuma ya kai nuni a aikin alkhairi za a bashi ladan yayi, sannan kuma za a bashi ladan wanda ya aikata. Kaga nage kenan.
Nage daɗi goma.
Saboda haka wa ala babis sadisi, yace a ƙofa ta shida. Malakun, yace naga wata mala'ika, naga wani mala'ika yunadi yana kira, hal mina sa'ili, hal mani sa'ili, shin akwai mai tambaya, akwai mai wata buƙata? Tambaya fa yake, ya zo kawai yana da kamar kai ne yanzu a zo da kuɗi cikin kasuwa. A zo da jakunan kuɗi, kuma ƙila ga wasu, ga wani ya zo tun safe bai ₦5 ba. Sai a zo da jakan kuɗi a ce akwai mai buƙata. Ai kaga ina ga
Sai inda ƙarfi ya ƙare. Allah ka.
To saboda haka to haka mala'ika zai zo fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya dinga cewa hal mani sa'ili, shin akwai mai tambaya? Fayuɗa a bashi.
Kawai.
To saboda haka kun ga akwai falala.
Gaskiya ne.
A fayuɗa su'alu, a bashi abun da yaka tambaya. Akwai mai son a bashi wani matsayi, akwai mai son ya wani abu wanda yana so ya a rayuwa ya gagara, akwai mai neman wani abu, duk dai abun da ka san ana nema, to insha Allah in ka roƙa, kamar yadda na gaya muku, duk abun da ka roƙa a wannan dare kaga Allah bai maka ba, to ɗayan biyu ne, ko in ce uku.
Za a samu.
Ko dai wannan abun ba alkhairi ne a wajenka ba, ko kuma wannan abun idan an baka zai zama maka masifa. Shine da rashin alkhairin. Ko kuma wannan abun an tanaja maka shi a aljanna. Kila wata yar budurwa ce ka gani kana so ba a baka ba, sai a baka mata aljanna.
Alhamdulillah.
Kila wani daraja ne da gira ko wani abu da kake so, wani matsayi ba a baka ba, ana kana ta tukuburci, ai an mun hasada ba wani, ashe kai kila an tanaja maka aljanna.
Allah sai.
Ko kuma a ba 'ya'yanka, kana raye 'ya'yanka su hau matakin da kake so ka hau ɗin ko sama da haka ka ji daɗin. Duk yana faruwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka wa ala babis sabi, a ƙofa ta bakwai, malakun, ya ce na ga wani mala'ika a yunadi yana kira, hal min mustaghfirin, shin akwai mai neman gafara wanda ya daɗe yana aikata wasu abubuwa wanda bai kamata ba, yana so Allah ya gafarta masa ya tuba kuma ya daina ba tare da ya koma ba, saboda ba a so ka tuba kuma ka sake komawa. Kaga wannan idan Allah ya damƙe ka, to kai ka sani.
Gaskiya ne, Allah ya tsare.
A amu amu. Fayu gafaru lahu, a gafarta masa. To Allah kamar Allah ka gafarta mana.
Amin.
A sannan kuma a faƙultu, sai na ce ya Jibrilu, ya mala'ika Jibrilu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Jibrilu, mata takuna hazil abwabu? Yace abwabu mufattahatun. Yace wai yaushe ne wannan kofan? A yace wai yaushe ne za a buɗe wannan ƙofofi mutane samu wannan garaɓasan? Ƙala, yace wai daga wani lokaci ne zuwa wani lokaci za a rufe wannan ƙofa ɗin, za a buɗe ta a rufe ta? Yace to ila ɗulu shamsi, yace to tun daga farkon ranar zuwa cikin daren ta har izuwa waye, har izuwa fitowar alfijir. Idan alfijir ya keto, to shikenan an rufe wannan ƙofa.
Allahu akbar.
Ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Inna Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya ce fiha itakun minan nari. Yace a cikin wannan daren ne ake yantar da mutane a cikin wuta.
Na'am.
Akwai wanda da yawa daman kamar da na gaya muku.
Su da masu an dan Na'am.
Musulmi ba zai dawoma a cikin wuta ba. Amma dai za a ƙona musulmi, in dai ka faɗa la ilaha illallah to ba za ka shiga wuta. Ko ka shiga wuta ba a ce ba za a azabtar da kai ba in ka aikin aikata saba, amma dai za ka shiga aljanna.
Za a ɗan yi ɗauraya.
Yawwa.
Na'am.
Sai an yi ɗauraya. To saboda haka a wannan lokacin ake ɗauraya.
Allahu akbar.
Yawwa, ake yanta mutane a cikin wanda suke wuta, ake mamai da su aljanna.
Na'am.
A bi adadi sha'ari ganami bani kalbin. Shine ya ce adadin gashin bani kalbin.
Na'am.
Wasu al'ummatai ne da ake ce musu bani kalbin.
da suka wuce baya.
Kamar yadda an yi al'ummatai da dama.
Na'am.
Akwai mutanen da aka fara ƙirƙira a duniya, haka nan akwai mutanen da za su ne ƙarshen komawa ga Ubangiji.
Na'am.
Su ne muke kiransu wasu mutanen da za su taso daga Madina. Su ma makiyaya ne.
Allah sarki.
Za su kaɗo dabbobinsu zuwa Madina, za su zo wucewa ta Madina saboda a akiru ƙaryatin min menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ce ƙarshen garin da za ta zo ƙarshe wanda ita ce ƙarshen tasarwa a duniya.
Na'am. Na'am.
Madina ce.
Allahu akbar.
Madina ce ƙarshen sai ko ina ya ruguje. To kuma a Madinan mutanen da za a ɗauki ransu a ƙarshe. Ita kuma kafin ma a kai nan, ranan da za a ranan da laraban ƙarshe wacce daga ita sai tashin duniya, ita ma za a gane ta.
Subhanallah.
Ita ma za a gane ta. Sannan kuma mutanen da za su zo a ƙarshen duniya wanda daga su ne
ba wasu a gaban
ba wasu a gabansu, su ne ƙarshen mutuwa. Su ne wasu mutane za su fito daga can ƙasan Yaman ne.
Na'am.
Za su zo wucewa ta Madina da dabbobinsu, suna zuwa sai sun zo gab da saniyatul wada'i.
Na'am.
Ita saniyatul wada'i ita ce wanda Larabawan nan suke waƙe suke ta ɗala albadar alaina min saniyatul wada.
Na'am.
Kofan shiga Madina ce.
Na'am.
To idan suka zo nan wajen sai dabbobinsu su zama suna kiwon irin su raƙuma, shanu, dabbobin dai gana, dabbobin ni'ima.
Na'am.
To ko a lokacin sai dabbobin su zama zakanya, kuraye da sauransu. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan.
Na'am. Amin.
Abin kuma da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana.
Yafe mana. Amin.
Assalamu alaikum.
To masha Allah, masu kallon mu kun jidda akaramakallahu yau ya zo mana da gwalagwalai na bayanai bar musamman ma akan wannan wata mai albarka, ainihin Sha'ban. Sannan kuma an ware wata rana ƙwaya ɗaya, ainihin in watan ya raba to mutum kai ya sake da wannan rana, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga da ya ainihin bonanza da turance, mu kuma a Hausa muke ce masa baje koli na gafara da dukkanin abin da kake da buƙata duniya da lahira. Mutum ya kamata ya karkata akan wannan. Ba abin da zamu ce malam sai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Abubakar Arama nake cewa wassalamu alaikum warahmatullah.